Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da rana a cikin shirinmu na ƙarfe 3 agogon Najeriya da Nijar, wato 2 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa dubban mutane sun cika a titunan birnin Paris domin zanga-zanga kan kisan matashin da ɗan sanda ya yi. Hukumomin Saudiya kuwa sun ce kusan alhazai 7,000 ne tsananin zafin da ake fuskanta ya haddasa wa rashin lafiya. Dillalan man fetur a Najeriya sun ce ta yiwu 'yan ƙasar su sake fuskantar ƙarin farashin man fetur.
Yana ta'allaka tsadarsa da dala. To wannan yana cikin sababi na farko, dole mai ya zama 700 ko 800 ma.
To za kuma mu ji yadda cire tallafin man fetur ɗin da gwamnatin Najeriya ta yi ke shafar mutane a Jamhuriyar Kamaru. To amma kafin rahotanni, bar mu fara da labaran duniya. Dubban mutane ne suka fita zanga-zangar lumana a kan titunan Nantes da ke birnin Paris domin nuna fushi kan kisan da ɗan sanda ya yi wa wani matashi ɗan shekara 17 a shekaran jiya Talata.
The people who are carrying out these riots are from the same community as the poor boy Nahel.
Wakilin BBC ya ce yawancin masu zanga-zangar mazauna yankin da matashin ya fito ne da kuma 'yan yankin Magharibi kana da 'yanci ranar Afirka. Kisan matashin mai suna Nahel dai ta janyo zanga-zanga a daren ranar da abin ya faru, kuma sama da 'yan sanda 150 ne suka jikkata. Tuni kuma ake tsare da ɗan sandan da ya harbi matashin, kuma masu shigar da ƙara na tuhumarsa da laifin aikata kisa. Shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Congress a India ya kai ziyara sansanonin da aka samar domin taimakawa waɗanda rikicin ƙabilanci na baya-bayan nan ya shafa a arewa maso gabashin jihar Manipur. Wato Rahul Gandhi ya yi amfani da jirgi mai saukar ungulu zuwa wato Churachandpur bayan 'yan sanda sun hana jerin gwanon motocinsa wucewa kan dalilai na tsaro.
The Congress Party accused the government of using autocratic methods to stall.
Wakilin BBC ya ce jam'iyyar Congress ta zargi gwamnati da amfani da ƙarfi domin hana Mr. Gandhi tasiri, kuma abu ne da ba za su amince da shi ba. Sama da mutane 100 dai aka kashe, wasu kuma dubun dubata suka rasa mahallansu sakamakon rikici tsakanin ƙabilun Meitei da kuma Kuki. Ma'aikatar lafiya a Saudiya ta ce kusan mahajjata 7,000 ne tsananin zafin da ake fama da shi ya shafa a daidai lokacin da yanayin ya kai sama da maki 40 a ma'aunin Celsius. Mai magana da yawun ma'aikatar ya ce a jiya Laraba kaɗai mutane sama da 2,000 ne tsananin zafin ya kwantar da su. Hukumomin Saudiyar dai sun samar da gorunan ruwa da kuma fankoki masu feshin sassanyen ruwa a kan titunan Mina, yayin da ma'aikatan sa kai 32,000 ke zagaye a ko'ina domin taimakon waɗanda zafin ya yi wa illa. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na gab da kaɗa ƙuri'ar amincewa da kafa wata hukuma ta ƙasa da ƙasa wadda za ta binciko mutanen da suka yi ɓatan dabo tun bayan fara yaƙin basasa a ƙasar Siriya. An da yi kiyasan akalla mutane 100,000 ne suka ɓata tun shekarar 2011 ba kuma tare da samun bayanin abin da ya faru da su ba, ko a mace ko kuma a raye. Babban aikin sabuwar hukumar da za ta wato da za a samar dai ita ce samar da rassa daban-daban wanda shine zai bayyana dubban iyalai, wanda su za su bayyana wa dubban iyalai gaskiyar abin da ya faru ga masoyansu. Sama da hukumomi 100 ne kuma suka aikewa Majalisar Ɗinkin Duniya wasiƙar neman shiga wannan gagarumin aiki, tare kuma da kiran su gaggauta amincewa da shi. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta kwaso sojojin gwamnatin Sudan su 120 waɗanda mayaƙan sa kai na RSF suke tsare da su. Ƙungiyar ta ce an kwashe yawancin sojin da suka ji mummunan raunuka ne a motar bas daga birnin Khartoum zuwa Wad Madani a kusan wato a kudancin Sudan. Ma'aikatan gaggawa a Khartoum dai sun ce tsagaita dakatar da buɗe wutan da aka cimma albarkacin bikin babbar sallah ta ɗan samar da kwanciyar hankali a wasu sassa na birnin. Sai dai kuma ba su samu damar kai agajin kayan abinci ga Ga waɗanda ke buƙatar taimakon ba, sakamakon dukkan ɓangarorin biyu da suke yaƙi da juna ba su mutunta wannan yarjejeniya ba. Yaƙin da ya ɓarke dai tsakanin sojin gwamnati da na RSF a watan Afrilu ya janyo mutuwar ɗaruruwan mutane, wasu kusan miliyan 3 kuma sun tsere zuwa ƙasashe makwabta. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da labarin faro rahotannin namu daga Birtaniya, inda kotun ɗaukaka ƙara a birnin London ta yanke hukuncin matakin gwamnatin Birtaniya na ta sakiyar masu neman mafaka zuwa Rwanda da ya saɓa wa doka. Manyan alƙalan kotun ɗaukaka ƙarar su uku dai sun yanke hukunci ne bisa la'akari da ba lallai mutanen su samu ingantacciyar rayuwa da tsaro a ƙasar ta Uganda, wato Rwanda ba. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Wannan hukuncin dai babban koma baya ne ga alkawuran da Prime Minister Rishi Sunak ya yi na taka birki ga 'yanci rani da ke bi ta mashigar Birtaniya da ƙananan kwale-kwale. Mai shari'a Ian Burnett ya ce akwai haɗari sosai a ce mutanen da aka tura zuwa ƙasar Rwanda za a sake mayar da su ƙasashensu na asali domin su fuskanci shari'a.
The decision of the majority, the Master of the Rolls, Sir Geoffrey Vos, and Lord Justice Underhill, the Vice President of the Court of Appeal Civil Division.
Matsayin mafi rinjaye, wato jagoran alkalai Sir Geoffrey Boss da mai shari'a Underhill da mataimakin shugaban kotun ɗaukaka ƙara, shine akwai rauni tattare da tsarin ba da mafaka ta ƙasar Rwanda. Wannan yasa akwai ƙwaƙƙwarar hujjar da za ta ƙarfafa imanin cewa akwai haɗari sosai a ce mutanen da aka tura zuwa ƙasar Rwanda za a sake mayar da su ƙasashensu na asali, inda suna iya fuskantar shari'a ko a ƙuntata musu, alhali suna da ƙwaƙƙwaran dalilin da zai sa a ba su mafaka. Bisa la'akari da wannan, Rwanda ba wurin zuwa ba ne.
In that sense, Rwanda is not a safe third country.
Ƙungiyar Asylum Aid mai fafutukar kare masu neman mafaka a Birtaniya ta ce hukuncin ya jaddada muhimmancin doka da kamanta adalci. Sai dai da yiwuwar ministoci su kalubalanci hukuncin a kotun koli. Gwamnatin Rwanda a nata ɓangaren ta ce Rwanda na cikin ƙasashen da ake samun cikakkiyar kariya a duniya, kuma duniya ta mata shaida cewa ta zama abin misali wajen tattalin masu gudun hijira. Wasu mutum 10 ne dai daga ƙasashen Siriya da Iraki da Albania da suka shiga Birtaniya akan ƙananan kwale-kwale tare da haɗin gwiwa da Asylum Aid suka soki tsarin, suna cewa ya saɓa wa doka. An dai gina hukuncin ko akwai cikakkiyar kariya a Rwanda ga masu neman mafaka ne akan ko akwai haɗarin tilasta musu komawa ƙasashensu na asali. Wata babbar kotu a Birtaniya ta yi na'am da matsayin gwamnati tun da farko, amma a yanzu kotun ɗaukaka ƙara ta sake nazarin hukuncin.
Rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana kenan. To daga Birtaniya bari mu yo Najeriya, inda aka gano wani gurɓataccen lemon kwalba nau'in Sprite mai girman santi, wato mai girman santilita 50 da hukumar da ke lura da abinci da magunguna ta Najeriya, wato NAFDAC, ta bayyana da mai haɗari ga lafiyar jama'a. Hukumar dai ta bayyana cewa ta gudanar da cikakken bincike kan lemon, inda ta gano yana da matsala bayan da ta samu korafi daga wani da ya amfani da shi. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoto na Zubairu Ahmad Kasarawa.
Hukumar da ke lura da abinci da magunguna ta Najeriya, NAFDAC, ta gudanar da wannan binciken a ɗakin gwaje-gwajenta, inda ta tabbatar da lemun kwalbar na Sprite na ɗauke da gurɓatattun abubuwa masu sa lahani ga lafiyar bil'adama. Lamarin da ya sa hukumar ta NAFDAC ɗaukar da matakin sanar da dukkan daraktocinta na shiya-shiya haɗi da jihohi da su gudanar da cikakken bincike tare da bin diddigin inda lemun ya samu asali domin kawar da shi a cikin jama'a da kasuwanni. Ta kuma ba kamfanin samar da lemun kwalba na Najeriya da ke birnin tarayya Abuja umarnin bincikowa da kuma gano wannan gurɓataccen lemu tare da sanar da ita sakamakon abin da ya gano.
Rahoton da Zubairu Kasarawa ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Tuni dai damuna ta fara kankama a yankin yammacin Afirka, inda har ma manoma suka fara aikin gona gadan-gadan, kama daga gyaran gona zuwa shuka. A lokacin da hukumomin da ke hasashen yanayi ke gargaɗin cewa za a iya samun ambaliyar ruwa da kuma ɗauke ruwan da wuri. Waɗanne matsaloli ne manoman ke fuskanta? Waɗanne matsaloli ne ke addabar fannin noma a ƙasashe irin su Najeriya? Waɗanne dabaru ne manoman za su bi don kaucewa ko kuma rage raɗaɗin tasirin sauyin yanayi akan abincin da manoman ke samarwa? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
Da fatan za ku kasance da mu a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar na dare kenan. Kuma tuni muka riga muka naɗi wannan tattaunawa wadda za mu kawo muku a madadin filin Ra'ayi Riga. To, dillalan man fetur masu zaman kansu a Najeriya, wato IPMAN, sun ce akwai yiwuwar farashin litar mai ya ƙara tashi sama a faɗin ƙasar daga wata mai zuwa. Bayanai dai sun nuna cewa da zarar 'yan kasuwa masu zaman kansu sun soma shigo da man fetur a wata mai zuwan, to farashin litar mai zai wuce ₦500 da ɗoriya da ake saya a yanzu a faɗin ƙasar. Wasu bayanai dai na cewa farashin mai a wata mai zuwa zai iya haurawa har ya kai ₦700 a kowace lita. Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban ƙungiyar IPMAN na Arewacin Najeriya. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi ta wayar tarho.
Shi dama man fetur yana ta'allaka tsadarsa da dala, kuma ita dalar nan a yanzu haka gwamnati, kamar yadda ake ta maganganu, za ta iya kasance a 650 zuwa 800 da wani abu. To wannan yana cikin sababi na farko wanda idan dai dalar ta kasance haka, a to dole mai ya zama 700 ko 800 ma. Magana ta gaskiya, magana ne ta dala. Idan an samu dala, mai zai yi ƙasa. Idan ba a samu dala ba, to mai zai yi sama.
To kamar daidai wani lokaci ake tunanin wannan man zai iya haurawa?
To ya danganta da yanayin yadda gwamnati ta tanaji dala. Yanzu ka ga dalar da gwamnati take da shi, kamar yadda na gaya ma, ta fara tara dalar duk da na san da ba shi shika tana tafiya. Idan Allah ya sa production ɗin ya ƙaru da yawa, to ba zai yi tsanani ba, mutane ma ba su iya ganewa ba, za a warware abin cikin matsala. Amma idan gwamnati ba ta samun dala, to ina mai tabbatar ma wannan man ya tafi abin da ake hasashe. Sannan na biyu, idan gwamnati ta yi wani tsari kamar yadda take a baya take ba mutane dala, ta fito da tsari ita hukumar NNPC ta duba su waye suka cancanta ta ba su dala a kan kari, to wannan ma zai kawo cewa abin ba zai faru ba.
Kamar yaushe ne takamaimai 'yan kasuwa za su fara shigo da man fetur ɗin gadan-gadan?
To ai yanzu haka ma suna shigowa da shi. Ai tun da aka cire tallafi yanzu 'yan kasuwa suna shigo da mai. To amma magana da na gaya ma, duk da haka ai idan ka lura yadda ake amfani da shi ba kamar da ba. Amma ka bari ka ga bazara ta kama. A yanzu 'yan kasuwa kusan kaso 60 suke shigowa da shi ƙasan nan.
Yanzu idan ana son a kauce mu wannan matsala, me ya kamata a yi?
Hanya ta farko, ita NNPC wannan kaso 30 ɗin da take kawowa, idan ta kawo, ta tabbata ta ba wanda ya kamata, kuma su abu tsari a kai shi inda ya kamata 'yan ƙasa su amfana. Na biyu, gwamnati ta fito da tsari wanda za ta taimaka 'yan kasuwan da yanda za ta sun dinga samun dalar. Kaga yanzu an ce dala za ta zama kusan 600 da wani abu. To ai in babu ita, to sai ta haura haka. Idan aka samu dala da yawa a kasuwa, to kaga za a samu sauƙi. Na uku, ita hukuma a Turaki ta tsaya ta yi aikin ta da ya kamata. Da akwai haraje-harajen da gwamnati idan tana so 'yan ƙasa su samu sauƙi, to duk sai ta rarrage waɗannan abubuwan.
Idan har gwamnati haka, ba zai zama kaman bayar da wani tallafin ba a kaikaice?
A ka san tallafin kala biyu ne. Akwai tallafin da take siyo mai daga ƙasashen waje, misali a ₦10, idan ta kawo ta ce a siyowa da 'yan ƙasa ₦4. Kaga naira 6n nan automatic ta ɗauka. To amma akwai idan ya zo landing cost zuwa Lagos, Calabar, Warri, Port Harcourt, za a ɗauke shi a kai Gamboru Ngala. To a ciki su waɗannan 'yan kasuwar idan sun sa man su misali ₦500, don gwamnati ta duba ta ga nawa ne haraje-harajen da take karɓa na cikin ƙasa irin su NIMASA, NPA, sai ta ce to ta yi rage a kan kaza, amma kuma ina so ku yi wa 'yan ƙasa rage a kan kaza.
Alhaji Bashir Dan Malam kenan, shugaban ƙungiyar IPMAN na Arewacin Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bayan ga sauraron mu ta intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu a koda yaushe kuke buƙata. To.
Bari mu nufi Jamhuriyar Kamaru. Cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi ba 'yan ƙasar ta kawai ya shafa ba, har ma da wasu mazauna ƙasashe makwabta kamar Jamhuriyar ta Kamaru. Cire tallafin da Najeriya ta yi dai ya shafi farashin man fetur a sassa daban-daban, musamman ma dai a birnin Garwa da ke arewacin ƙasar, inda masu ababen hawa na haya ke ci gaba da kokawa kan tsadar man da kuma ƙarancinsa. Lamarin da ya shafi duk wasu harkoki na yau da kullum, kamar zirga-zirga a cikin gari da kasuwanci da safara daga wannan gari zuwa wancan da sauransu. Mazauna wannan gari dai da ke Garwa sun wato da ke Garwa sun dogara ne matuƙa da man fetur na Najeriya. Ga rahoto na musamman da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Janye tallafin man fetur da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya fara tada tsikar jikin jama'a da dama a Kamaru, musamman ma mazauna arewacin ƙasa masu maƙwabtaka da Najeriya. Ganin cewa rayuwarsu ta dangana ne da akasarin ababen da suke shigowa daga Najeriyar ɗin, kamar na cimaka da na amfanin yau da kullum. Daga bisani kuma lamarin ya yi tasiri sosai lokacin da man fetur ɗin ya soma ƙaranci a Najeriya. Shigowar shi birnin Garwa da kewaye ma ta ɗauke, wanda ke cikin gida bayan farashinsa ya hau, kuma shi ma ya yi ƙaranci daga bisani, lamarin da ya sa matuƙan ababen hawa kamar babura suka fara kukan kokayya ba tare da sun samu wanda zai ba su haƙuri ba. Farin farawa dai shine shugabansu.
Sunana Mamman Sani. Na farko dai mu ne shugabannin Acaba Garwa, kamar dai an ce Acaba dai mu ne. To yanzu an samu matsala na batun mai. Mai an hana shigan mai a Najeriya. To mu kuma ba za mu iya zuwa station mu sha mai ba don sabila da wannan man yana da tsada. Wanda muke samu ma za mu iya mu sha tangi biyu da shi mu dan samu wani abu. To yanzu an tsaida, kamar ni kan ma yanzu kan ina ga zan iya ma yin bata kawai don ba fita ba samu wasan. A station muna sayan lita 600 da dala 6 ne ko muke sayan lita abun na station. To wannan kuma kun ga muna samu a 410 dala 100. To kuma an zo an tsaida man, to kun ga yanzu babu samu. Eh, idan zan yi aiki zan sha super, zan iya shan ko lita 7 ma ba zan samu ko jaka 5 ba. To shine mu kan matsalan gaskiya, wannan abun ya shafe mu, akwai matsala da yawa. Akwai matsala idan ba abun ya canja ba kam, to harakokin mu kan sun tsaya wajen mu gaskiya.
Tun da kuka ta fara ga shugaba, abin kuma sai ya zama na gama gari, saboda sauran matuƙa babura su ma dai sun biye wa shugaban nasu tako. Hakan ya kai ga kowa da kowa na amfani da irin salon shi wurin yin kukar da miƙa roƙo ga mahukunta da su duba wannan lamari.
Eh to, ni ne Aliyu dan Malam Sa'adu. A gaskiya muna shan wahalan maganan tsadan man fetur. Ina aiki hanya kan bodan nan. A barin da ake ma muna sa mai ₦300. To amma yanzu ya dawo litan mai 1,500. Abun ya fi ƙarfin mu. A nan Garwa muna shan litan mai nan 300, amma yanzu ya dawo nan ɗin ma 1,000. Abun ya fi ƙarfin mu. Za mu ɗauki fasinja nan zuwa barin da ake. Idan muka ce ba da ko jaka 6 ko jaka 7 ba zai bayar ba. Shi yana ganin kuɗin sa, mu ko muna ganin wahalan man tsadan man fetur. Ga hanya ba kyau. In an yi ruwa muna wahala ba hanya. Abun ya fi ƙarfin mu gaskiya, gwamnati gara ku duba muna. Bayan mashin nan ban da wata sana'a, ita ce kawai nike fama da ita, ita nike ciyar da gidana, ita nike shungullan komi a kanta. To kuma abin ya fi ƙarfin mu gaskiya, man fetur nan ya hau ya yi yawa. Kwanan nan ma mun faka mashinan mu da yawa mun sayar akan tsananin tsadan man fetur din. Gaskiya gara mu haƙura mu tsaya an mu gani abun da Allah zai yi gaba. Tsadan man fetur din ne yasa duk jikin mu duk ya mutu. In za mu fita mu je muna zaune, in fasinja ya zo in mun ce mishi biya, in ya ce a'a ba zai biya ba, gara muna zaune haka nan muna kallon tashan.
Da farko dai sunana Sarki, mazaunin Garwa. Gaskiya matsalan mai dai yanzu kan mun shiga cikin damuwa ba kaɗan ba. Saboda muna samu mu yi aiki daga 6 na safe zuwa ƙarfe 8 na mangariba. Muna sayan mai lita 300. Yanzu lita ya koma 600. Mu yi aiki, mu yi aiki, kuɗin mai ma bai fito ba. Balle kai ɗan aiki ka samu wani abun da ka riƙe. Idan ka gaji ka dawo ko 12 hakan nan, za ka ba wani ya samu shi ma ya je ya ɗan taɓa ya kawo maka wani abu, shi ma ya samu wani abu. To yanzu matsalan mai ya zama muna kawai muna cikin halin koyaya. Shi ma bai son mashin yanzu balle ya je yi wani aiki. Yara da yawa sun mammaida babura haka, sun mammaida sun aje. Mu ma masu namu na kanmu wata rana mu yi, wata rana ba ma yi. Man ɗin ma samun ma gashi nan haka haka. To ba mu san dai yanzu ya za mu yi ba. Mu dai muna roƙo gwamnati da Allah ta duba mana wannan lamari. Abun da ya sa muke son man Najeriya saboda shi idan mun sa lita 5 muna aiki a wuni. To shi man namu na nan ƙasar Kamaru hakan nan madadin lita 5 sai mun sa lita 10. Na Najeriya nan ya fi muna daɗewa, kuma yanzu an zo abun ƙara hauhawa yake yi. To gaskiya dai mu yanzu ba mu san me za mu ce ba, sai dai Allah gyara. Man mu na nan ƙasar Kamaru hakan nan muna sayan lita 600 har da dala 6. Na Najeriya kuma muna saye dala 50.
To yanzu kuma abin ya zo matsala dai gata nan gata nan, yanzu na Najeriya har ya zo ya fi namu na nan tsada. Mu har mun rasa ma ya za mu yi.
Sunana Sa'idu Adamu, mai sana'ar kabu-kabu, ɗan acaɓa ne a Garwa. Gaskiya tsadar man fetur ya taɓa ni, ya taɓa ni sosai ba kaɗan ba, tunda sana'a ta ce. Da ina sayan lita a 300, lita da rabi Allah ɗari dala 10, yanzu abu ya zama jaka, lita da rabi ya zama jaka. Mai lita guda ya zama 700, 610, ai ya taɓe ni sosai, kuma fasinja ba gane matsala na suke da wuri ba. Da tangi zan yi jaka 3, yanzu tangi ya zama in ka yi jaka 2 tangi ya ƙare, kuma ka sake ka sa wani jaka, nawa ya rage? Abun ka tashi da jaka 7, 8 a yini, yanzu kana tashi jaka 5, jaka 5 da rabi, gobe kuma ka su za ka sa mai jaka 2 ka fara aiki, nawa ya rage? Ba abun da ya rage, sai dai addu'a kawai yanzu kan shine za mu yi harkar mai kan. Gaskiya ƙarin man fetur ɗin nan ya shafe mu da wahala, kuma da hawan ogan Najeriya nan shine ya ƙara sa mu cikin wahala. Da mu da Najeriya ai duk kusan ɗaya muke yanzu nan, muna taimaka musu ne suna taimaka muna, bai dace su muna haka ba. Da ba a yi ni ba ga mutumin ta sama da 30 mutanen shi sun shigo sun kawo muna mai ba. To yanzu babu su sam, mai a wahalce yake zuwa, shi yasa abun yayi tsada wajen mu. Muna kuka kuma muna roƙon shi don Allah ya duba harkar ɗin mana don Allah.
Baya ga matuƙa babura, a hakan nan su ma direbobin motocin safara waɗanda suke tashi daga Garwa zuwa kan iyakar Kamaru da Najeriya a Barndake kenan, duk kukan iri ɗaya su ma suka dinga yi. Duk da cewa kuma su sun fi kusantar inda ma aka fi samun man fetur ɗin, amma lamarin ya fi munana, ganin cewa tsakanin direbobin da fasinjoji ba a fahimtar juna game da sabuwar surar da aka shiga, wadda ita ce ake yi wa kowa bita a kai. Abdulkadir Baidos cewa yake yi.
Kamin a yi wannan ƙari dai ina amfani da lita 10, 12. Amma gaskiya yanzu nan kam sai a hankali, 25, wani ma yana kai ni ma ga 30. Eh to, a da dai muna sayan lita 300, tangi kuma lita 1 da rabin nan kuma muna sayan shi a 410. Amma yanzu tangin ya dawo jaka. Lita ɗayan ka je ka tambaya ce maka 800. To kana da mai gida, ka sa lita 1 da rabi jaka, bai wuce ka je ka yi aikin jaka 2 ba. Za ka ci, iyalai, ga ɗiya, ga kowa da kowa duk za ka ci, kuma ga kuɗin mai gidanka ma duk ciki yake. Yanzu tun da safe nike zaune wajen nan, mai na jaka 7 na samun motar gata nan aje, fasinja ko guda ma bai zo ba tako. Ta ya zan sa litan mai 800, kai fasinja dun ka saba biya na dala 100, ka zo ka ce dala 100 za ka biya ni? Ba ni na ce maka sai ka ba da kaza ba, amma ko a game da yadda rayuwar ɗin ta dawo yanzu da tsadan man ɗin, kai kuma sai ka duba ka taimaka. Dun ka biya ni kuɗi na kai ka wajen hajin ka, ai na taimaka maka ni ma. Dun na san kuɗin ka dai baka hawan shi ya kai ka. Amma ba sa duba wannan, bancin ma mutum ka gaya mishi ga matsalolinka, ga matsalolinka, sai ya zage ka kai. To kaga mu kuma ba ma son irin wannan, ba daɗin shi muke ji ba gaskiya. Haka kuma shi mai gida bai dubin wannan, ko ka yi ko baka yi ba dole ka kawo mishi. Kuma ba rage muna ma kuɗin motar suka yi ba. Ka gani wannan aiki da aka muna gaskiya mu ba mu ji daɗin wannan abu ba. Ina Najeriya, ina Cameroon? Ai an ka ce Najeriya an ce Cameroon. Dun ko da ƙafa za ka shiga Najeriya, da ƙafa za ka shiga Cameroon. To ai mun zama ɗaya. Gaskiya shugaban nan ya duba dai, bincika wannan al'amari, gaskiya muna shan wahala mu ma.
Sakamakon ƙarin kuɗin litar man da aka yi, hakan ma ya yi tasiri a kan kuɗin da mabukata masu hawan babur suke yi domin yin zirga-zirga a cikin gari, wurin biyan wasu bukatun da aka saba yi kullum. Kusan ƙarin kuɗin hawan babur ɗin ninkuwa ya yi sau biyu, idan ma ba sau uku yake nema ya ruɓanya ba, lamarin da ya sa kukar kuma ta daɗa ƙamari ta ɓangaren masu hawa, kamar yadda Amina Sani take yi.
Da muna zuwa dala 40 mu duba dangi, amma yanzu ya dawo dala 100. To saboda mai yayi tsada, to Allah dai ya gyara mana, sai addu'a. Ko game da cefane yanzu ya dawo mana matsala, mu aike magi dala 10 a ba mu 5 a da, yanzu 4 ake ba mu. Saboda haka sai mu tsaya da addu'a, Allah ya rufa mana asiri.
Fadimatu, wallahi ɓangaren zirga-zirga kan sai dai kawai mu ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya yaye muna wahala. Ko mara lafiya a gare mu za mu je asibitoci, wallahi akan matsalan mai ɗin nan gaskiya ya samu ba za mu samu tahiya ba. Dole kana gida za ka yi haƙuri akan baka da kuɗi, akan yayi tsada. Amma gaskiya yanzu muna kira ga gwamnati don Allah a yi haƙuri a sanya muna, Allah Ubangiji kawo muna alheri. Wallahi gaskiya kamar nan da ya wuri kusa-kusa inda muke tafiya kamar zuwa asibiti za mu je dala 30, amma yanzu daga 40 sai 50. Inda muke zuwa 300 yanzu sai a ce sai 400. A nesa kuma yanzu za muna zuwa kamar jaka haka, jaka da 40, amma kuma yanzu sai a ce sai dai jaka da rabi zuwa abin da ya sama. To gaskiya kam dan wani lokaci kam in dai har muna buƙatan za mu je, Allah sai dai mu je da ƙafa.
Mafita kan sai dai kawai muna roƙon alfarma ga gwamnati. Allah Ubangiji taimake mu, Allah Ubangiji kuma ya sa su ji kukanmu, don Allah a sanyaya muna, Allah ya sanya muna.
Halima, wallahi rayuwa yanzu saboda tsadan man fetur, kaya kowane da kowane ya tsaya. Leta tana 300 yanzu ta zama jaka, jaka da rabi. Abin yana son ya hana mu zumunci, ga tsadan kaya suna son su hana muna cin abinci. Ta yadda za ka yi nan dala 20 ta komo dala 60, ta dala 60 ta komo 100, ta 100 yanzu jaka. Da za ka yi kai zumunci da 'yan uwanka? Babu hali. To, shinkawa ana samun ta dala 40, yanzu kwano ya zama 600. Filawa jaka. To za mu yi mu ji daɗin rayuwa? Suga ya komo ba a cin shi ma, shi ba a maganan shi. Talakoki suna cikin matsala, amma gwamnati ta tausaya muna, ta duba muna.
Magidanta tare da 'yan kasuwa su ma dai a kan layi suke wurin yin kukan tsuntsu iri ɗaya.
Sunana Halidu Musa Aliyu Garba. Don halin da musulmi ya samu kanshi sai ya ce alhamdulillah, ma za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya da mukan biya kuɗi kamar ko zuwa Petit Marché ko zuwa a waɗansu wajaje dai da wanda wajen biyan buƙata za ka biya dala 30, dala 20, amma yanzu idan ka zo ka ba ɗan moto dala 40 sai ya ce maka ba zai ba sai dala 60. Dole kuma haka muke biya. A inda muka samu halin kanmu yanzu kan sai dai kawai Allah ya shige mana gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talaka na cikin wahala. Da yanzu haka sai na tunani da lokacin da kuɗi ne ma ko keke gara mutum sai ya riƙa taka keken shi ya fi mishi akan ya biya ya tsare dan babur ya zai siya. Don yan babur suna taimako ba mu sani ba ne, amma su ma a baya ya zama musu dole, tsadan man din ne shi ya jawo haka.
Sunana Mala Awwal. A gaskiya tsadan man nan ya kawo matsaloli da yawa ɓangaren sifiri a nan cikin gari. Inda ya kamata ka je a dala 40, yanzu za a ɗauke ka a wajen dala 80 ko makamancin haka. Don akwai kwanakin ba ma tana akwai inda muke zuwa dala 100 ne, amma ka ce sai jaka, kuma dole na biya jaka din muka je saboda yake akwai uzurin tafiya ne. To yanzu kam wannan hali da muka shiga ciki na tsaka mai wuya na wannan tsadan mai, sai dai mu nemi taimako wajen Allah Madaukakin Sarki, domin lamarin gaskiya a wajen mai ƙaramin ƙarfi akwai matsala. Dole yanzu tafiya kan ta nesa dole a takaita ta, kuma idan tafiya ta cikin gari dole a je a sayyada saboda ga tsadan mai ga kuma yanayin ba kuɗi a hannun mutane.
Sunana Ismaila Loyal Garwa. Gaskiya tsadar man fetur ta shahi ba a aikin babura ba, aikin komi da komi ta shafa. Dan gaskiya a yanayin abin hawa da in kana biyan ₦60 yanzu zaka biya ₦100 ne, zaka biya dala 100 kuɗin mu na Kamaru. To yanayin kaya kuma yanzu abin da zaka saya jaka yanzu ya je jaka da 40, abin jaka 10 ya je 11, abin jaka 20 ya je 22. To gaskiya matsalolin suna da yawa gaba ɗaya yanzu, ba iya riba ba, iya jarin ma ya ta tafiya yanzu, gaskiya ana wahala. To babban mafita dai yana daga gwamnati ta tallafa muna wajen man fetur ya sauko, sannan kuma kayan da yake hawa a sauko da shi, talakawa suna shan wahala. Dan gaskiya abin da za a ci ma ya gagari mutane. Shinkafa tana 400 ta je dala 100, wani wuri ma 110 za ka samu. Gaskiya tsadar ta yi yawa, sai dai gwamnati ta duba ta taimaka ma talakawa.
Albishir ga al'umman Kamaru, a yanzu haka gwamnati ta miƙa wa Majalisar Dattawa ƙudurin doka wanda zai nazarci yadda za a ƙara kasafin kuɗin ƙasa na wannan shekara. Sakamakon haka kuma zai janyo ƙarin kuɗi game da wasu abubuwan da ake biya domin a samu cin moriyarsu ko kuma sayarsu domin a samu dacewa da manufar gwamnati game da sabon kasafin kuɗin da yake kan teburin 'yan majalisar ɗin. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To masu sauraro, idan kuka je shafinmu na intanet mun wallafa sababbin labarai da kuma ƙarin bayani kan tsananin zafi ya kwantar da mahajjata 6,700 a ƙasar Saudiya. Sannan kuma gwamnati a ƙasar Ghana tana duba dokar 'yan luwaɗi da maɗigo. Sannan kuma akwai labarin wasanni da muka wallafa da kuma hotunan yadda aka gano alamun sassan jikin mutum a tarkacen jirgin ruwan da ya tarwatse a tekun Atlantika. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan. Kafin mi sallama, kun ji cewa dubun dubatar mutane sun cika titunan birnin Paris domin zanga-zanga.